Bismillahirrahmanirrahim. Aminan Juna kashi na 33. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkamu da warhaka. Sanin da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban littafin mai suna Aminan Juna. Littafin marubuciya Safiya Huguma, wanda yake zuwa muku daga channel ɗin Mrs. J Moon Home tare da ni Aishatu Idris Abdullahi. Mai sauraro, idan baka manta ba, a shirin da ya gabata mun kwana ne inda idanunta ƙurkan littafi, sai dai ba karatun take ba. Daga ƙarshe sai kawai ta miƙe ta gyara dogon hannun rigarta da ta ɗan naɗe shi tare da rufe littafin ta yi hanyar ɗakinta. A nan ne muka tsaya. Masu sauraro, kasance da ni a cikin ci gaban wannan labari. Ruf da ciki ta yi kan gadon, tunaninta ya tsaya cak. Rayyan, Rayyan, jarrabi ne kawai a rayuwata. Haka take nanatawa kanta ba tare da ta iya furta komai ba. Ta daɗe a haka har sai da agogon ya nuna mata ƙarfe 3:30 na rana. Ta miƙe da sauri saboda tunawa da ta yi za ta yi wa Abba tuwon alkama. Falon ta fito kai tsaye, ga mamakinta sai ta same shi zaune cikin kujera, ya miƙar da bayansa, idanunsa limshe kamar mai yin bacci. Wuce shi ta yi ba tare da ta sake kallon sashen da yake ba. Tukunya ta ɗauka, ta kunna famfo, ta ɗebi ruwa ta ɗora saman gas, sannan ta dafe kanta tana tunanin meye abu na gaba da za ta yi, ba wai don bata san me za ta aiwatar ɗin ba. Da sauri ta juyo don isa durowa da suke ajiye kayan kaɗin miya, ta ɗaga ta ga me suke da shi, kuka ko kuɓewa. Karo suka yi har jikinsu ya haɗe da juna. Da sauri ta ja baya tana faɗin, "A'uzu billahi." "Shh, kada ki sake ki ƙarasa tun da ni ba shi ɗan ba ne." Ya saurin katse ta. Sai ta dube shi cike da takaici, wato ita ba mutum bace. Har yau bata manta ranar da ya mata ta awizi ba. Sai ta watsar da shi, ta taho da jarumta da niyyar wuce shi ta ɗauki abin da take da buƙata. Binta ya tsaya a bayanta har tana iya jin hucin numfashinsa. Ko yaya kuma ya motsa, jikinsa na gogar nata. Take gabanta ya faɗi, jikinta ya fara ɗan rawa, har ta so ta yi ɓarin robobin kayan kaɗin miyar da ke jere cikin kwabbar ɗin da ta ɗaura hannunta a kai. Hannunsa ya miƙa, da yake ya fita tsawo, ya kwaso dukkan robobin ya ajiye mata a gefe. Cikin sauri ta zame jikinta ta koma gefe guda tana sauke numfashi. Cikin dakiya da rashin walwala ya ce, "Wai ke nan har gaba kike da mijinki? Don ba zan ce ƙiyayya ba, saboda wallahi ƙarya kike ki ce ba ki sona." Kamar za ta tanka masa, sai 'yan halin nata suka motsa. Bata dube shi ba, ta fara tsintar waken da za ta daka cikin miyar kanta duke. Sake matsowa ya yi kusa da ita, yana shirin ɗora hannayensa kan kafaɗarta. Da sauri ta janye jikinta kamar wanda ke shirin ɗana mata wuta. "Kaga malam, kada ka soma taɓa ni wallahi." Kamar wanda ta zuga shi, sai ya caraf ya cafke hannunta yana dubanta. "Idan na taɓa ɗin kuma sai yaya? Ko za ki ci sadaki na ne a bilis?" Harara ta watsa masa. "Daɗin abin da ya ba da kuɗin ka biya ba ko?" Girarsa ya ɗaga. "Au, haka kika ce? Takamar ki kenan?" "Eh, haka na ce," ta faɗa cikin tsiwar da bai taɓa gani ta yi ma wani ba. "Oke, zaki gani, zaki san cewa ba kasawa Rayyan yayi ba. Haka nan idan na so ko ban ba da sadaki ba, ina da ƙarfin da zan iya taɓa ki ko? Wannan kuma kayi kaɗan, tunda ba 'yar iska ka samu ba." Bal bata ƙarasa ba ya birkito ta baki ɗaya cikin zafin nama ya haɗe ta a ƙirjinsa. Cikin azama ya fara lalubar bakinta lokacin da take yunƙurin ƙwace kanta tana kai masa bugu. Sai da ya tabbatar ya haɗe bakinsu guri ɗaya, sannan ya fara aika mata da wasu makamai wanda tun tana iya kare kanta da ƙoƙarin yin tawaye har abin da yake mata ya fara galaba a kanta. Jita ya ture ta, idanunsa cikin nata wanda suka sauya launi da ƙanƙancewa. Tunanin da ya faɗo masa wanda ya sanya motsuwar kishinsa shi ya sanya shi ture ta. Ya dube ta, idanu a ƙanƙance sun ɗan canza launi kaɗan. "Wato na so sa miki inda yake miki ƙaiƙayi ko? Shine har da yin wani likimo ko?" Ta fuskanci me yake nufi sarai. Takaici ya kama ta, sai kawai ta saki kuka.
Allah sai ya saka mun wallahi, ka ji haushi dai. Ko kunya ba ka ji, ka haɗa 'yan biyu za ka aura.
Wani mayaudarin murmushi ya sake, kana ya ce, "Ba za ki gane hakan ba sai ranar da na haɗa ku ku duka a labour room." Sake kufula ta yi.
Allah ya sawaƙe wallahi, aniyarka ta bi ka.
Murmushi ya sake yi. "Ke ma za ta bi ki ne yarinya." Ya juya yana shirin fita ya barta da sharar kwalla. Har ya kai bakin ƙofa ya dawo. "Ki dafa duk abin da za ki dafa da ni, dan yau madam ba za ta yi girki ba. Na ce ta huta ta yi kwanciyarta."
Can ta matse maka, amma wallahi ka bar cin girki na.
Sai ya zuba mata ido yana murmushin keta. "Tabbas kuwa zaki kafara. Girkin ki kuma ai yanzu na fara ci. Kin ga, Ki ma fa daina wannan fiffukar, ba dan mai angel ba fa, da wannan auren ba za a yi shi ba. Ki yi a hankali. Baƙin ciki ya mamaye ta, ta rasa me za ta gaya masa ta rama. Da hanzari ta buɗe bakinta.
Na tsane ka wallahi, Rayyan.
Ya ji ta sare, amma sai ya kaɗa kai ya ficewarsa, bai waiwaye ta ba. Tana girki tana hawayen zuci da zahiri. Gab da magariba Ummu ta dawo. Tana jiyo su a falo ta zaman ta kicin har bayan ta kammala. Sai da aka kira sallah ta ji shiru, alamun kowa ya nufi gun yin sallah, sannan ta fito ta yi ɗakinta bayan ta shirya wa Abba abincin. Ƙarfe 8 ta isa falon Abba, suna tare da Rayyan ɗin suna hira. Ta soma zuba masa abincin, sai ya ce ta haɗa musu da Rayyan ɗin. Suka haɗa ido, ya mata dariyar mugunta. Kin yi rantsuwar banza. Ko da yake dama aikin saba yin rantsuwar banza ai. Ya faɗa ƙasa-ƙasa yadda Abban ba zai ji ba, sannan ta duka da niyyar aje kwanukan tuwon. Bata tanka masa ba, ta yi ficewarta. Ko falon bata zauna ba, ta kule ɗaki, ranta na mata ɗaci. Da baƙin ciki ya ciyo ta kawai sai ta janyo wayarta ta kira Rumana. Babu daɗewa ta ɗaga, sai kawai ta sanya mata kuka. Shiru tai tana sauraron ta, sai ta yi mai isarta, sannan ta ce,
Wallahi Sisi baki sona.
Ko bata tambaya ba ta san kwanan zancen bai wuce maganar aure ba. Eh, in dai kan wannan ne bana son ki. Farin cikin ki shine nawa. Amma baki san na fi ki son farin cikin mijina akan nawa ba. Wani ƙarin takaici kenan. A kufla ta ce,
To shi kenan. Wallahi Allah ki jawo mijinki kunne. Idan ba haka ba, zan muku rashin mutunci ke da shi.
Dariya ta kwashe mata da ita, sannan ta ce, a shirye muke ai. Amarya ba ta laifi. Ganin tubura ta kawai Rumanan ke sanyi ya sanya ta kashe wayar ta saki kuka. Babu jimawa ta ji shigowar sako cikin wayarta. Ki ta dai damun kanki saboda ni. Ki shigo gidana a rame, uwar gidana ma ta fi ki kyan gani. Wani haushi ya sake turnuƙe ta, sai kawai ta kashe wayar, ta mai da kanta ta kwantar, tana ci gaba da tsiyayar da hawayenta. To a wani ɓangaren kuwa, tun 7 na safe ta tsinkayi Rumana cikin gidan wanda bata san dalilin zuwanta ba. Ta dai ganta ta ci kwalliya sosai cikin wata shegiyar shadda maroon da ta yi mata bala'in kyau. Kallo ɗaya zaka mata ka san lalle tana hutawa gidan Rayyan. Tana ɗaki tana jiyo hidimarsu tsakanin falo, tsakar gida da harabar gidan. Tuni lantana ta gama breakfast har ta yi mamakin yadda yau ta yi shi da wuri. Sai kawai ta shiga wanka, ta fito ta shafa mai tare da ture ta, ta goga hoda, ta zura doguwar rigar atamfa. Ɗaki ta cewa lantanan ta kawo mata kayan karin don ta fuskanci wani abu suke da ya shafi bikinta. Ita kuwa ranta soyuwa yake idan ta ga Rumana ta saki jiki ana hidimar da ita. Wani lokaci har gorin ta koyi kishi take mata. Ƙyalƙyala dariya take ta ce, a kan me bayan na samu saunar kishiya wadda bata iya kula da mijinta ba. Da biyu ita ma take gaya mata haka, wai ko hankalinta zai dawo ga Rayyan ɗin. Allahu akbar. Wa yusiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Tana gab da kammala breakfast ɗin, Rumana ta shigo hannunta ɗauke da wata leda, ta dubi Raihana. Da ma tashi kika yi kika yi kwalliya don yau za mu karɓi lefanki. Sai ruwan ti ɗin ya tsaya mata. Wata faɗuwar gaba ta ziyarce ta. Idanunta ƙirkar Rumana da ke ajiye ledar tana buɗe jakarta tana zarar kuɗi. Sai ta janye idanunta ba tare da ta ci komai ba. Ta tattara duka kayan karin guri guda. Hijabinta kawai ta ɗauka da ki ɗinta. Babu wanda ya ga fitarta, ta ficewarta, sai ta rasa inda za ta je. Ƙarshe ta zaɓi zaman ofis ɗinta. Nan ta je ta buɗe ta shiga ta kulle ta yi kwanciyarta. Lokaci-lokaci hawaye na zuba a idonta. Kafin azahar 'yan Maiduguri suka zo, cikin har da amma. Tunda suka zo take baza idanun ganin Raihana, don dama da biyu ta zo, ba karɓar lefe ne ya kawo ta ba. Sai dai bata ganta ba. Ganin haka ya sanya ta yi tafiyarta ƙoƙi gun Hajiya Babba. Sanin matsayar Hajiya Babba kan batun ya sanya har suka gama hirarsu bata ce komai ba. Bata koma gida ba sai ta tabbatar masu kawo lefe sun watse. Lefe ne akwati daidai na alfarma wanda Rumana ta zaɓa ta darje har guda shida Rayyan ɗin yayi. Yana ƙorafi yana komai haka ya yi su. Komai na ciki mai tsada ne, babu mai ƙaramin kuɗi. Sai ganin shi ta yi da wasu akwatuna irinsu guda uku makare da kaya, ya ce nata ne ita ma. Dadi Dalhata ashe tuni ya gama nashi akwati shida, ragowar shi ya haɗa suka zama 12, yayin da ya yi wa Rumanan ita ma guda uku ta tashi da shida ita ma. Ba a rasa tsegumi tsakanin mata, musamman akan batu na kishiya. Kishiyar ma irin Rumana da Raihana Babu abin da ba a gaya wa Rumana ba, amma ta sanya auduga ta toshe kunnuwan. Ta yi namijin ƙoƙarin gurin ladabtar da zuciyarta. A duk sanda ta so yunƙura mata da wani abu, takan tunasar da kanta wace ce Rehana a gunta. Hakan shi ya mata jagora matuƙa wajen samun salama cikin birnin zuciyarta. La'asar Amma ta dawo gidan, ko kallon inda kayan suke bata yi ba, Rehana kawai take jira. Ba ita ta dawo gidan ba sai da aka soma idar da sallar magariba a waɗansu masallatan. Mamaki ya cika ta ganin 'yan uwanta na Maiduguri, matan ƙanne da yayyen mamanta har da maman nata ma. Sai dai rashin sakin fuska da harara da Amma ke mata ya sanya jikinta mutuwa. 9 na dare ne tana ɗakin Rehana wanda ita ɗaya ce ciki. Baƙi har yanzu suna falo ana ta kallon lefe da ya ƙi ƙarewa. Dubanta Amma ta yi. "Kin bani mamaki Rehana, kin bani kunya. Yanzu ashe za ki iya auren mijin ‘yar uwarki?" Sai ta ɗaga kai, fuskar ta cike taf da ƙwalla, tana duban mahaifiyar tata. Tabbas ta san babu mai wanke ta wajen wasu sai Allah. Abin da ta guda kenan tun da fari, gashi ya zo ya riske ta. Kai ta kaɗa.
Ba laifina ba ne wallahi amma, ba laifina ba ne.
Na ji kuma na sani, amma babu wanda nake gani da laifi sai ke. Me kike so duniya ta ɗauke ki? Ta faɗa cikin fushi. Kasa daurewa Rehanan ta yi, duk yadda ta so da hakan. Sai ta saki kuka, ta sauko ƙasa kan gwiwarta tare da ɗora fuskarta kan cinyar ta aminta ta. Tsakanin ɗa da mahaifi sai Allah. Tausayin ɗiyar tata ya sake kama ta. Ba ta son duniya ta zage ta ne, tunda ta san mutum ko me za ka yi ba ka iya masa. Tabbas iyayen yarinyar nan da kakanninta ba su da matsala ko misƙala zarratin, amma cikin danginta fa me za su ce?
Amma na ki gafarce ni, ina roƙonki da sunan Allah ki yi wa Abba magana, su warware maganar nan. Irin abin da kike gudar min amma, ni ma shi nake gudarwa kaina shekarun baya, sai gashi yanzu ya zo ya riske ni. Wallahi amma bani da sha'awar zaman aure da yaya Rayyan.
Ƙarar wayar Amman ya katse maganar tasu. Ta ciro wayar sannan ta kara a kunnenta. "Gata," kawai ta ce tana kara mata wayar. Hajja Yakula ce ta soma gaida ta. Bata amsa mata ba ta hauta. "Na kira ki ne na jiki, na so idan ki ma na gani. Hajiya babba ta gaya min komai. Ai ban san ke butulu bace Rehana sai yau. Ashe har kina da bakin da zaki ki jinin Yusufu? Har yaushe kika zama mutum da zaki nuna wa jinin Yusufu kiyayya? Na yi zaton ko wani kika ga ya ƙi jininsa sai inda ƙarfinki ya ƙare. Ya ilahi,
ina zan sanya kaina ne? Bakin su nake ba Hajja, ina duba ‘yar uwata ne, ina duba alaƙar mu fa.
Kin ga, yi min shiru ya ishe ni. Yarinyar ba ita ta bankaɗa abin da kuke ciki ba? To ki shiga hankalinki. Wallahi kika sake kika musguna mata ko kika ɓata ranta kan wannan batun, sai mun yi tur da ke, don na fahimci take-takenki. Yauwa. Sannan uwarki ma na fuskanci inda ta sa gaba, ta biyo su sun taho. To wallahi kada na ji, kada na gani, kada na ga saɓanin alkhairi. Idan ba haka ba, ku duka biyun sai kun gamu da ɓacin raina. Duban amanta ta yi, hands free ne saboda haka tana ji. "Kina ji na ko?" In ji Hajja Yakulu ta ɗora. "Ki biyo su Meram ku taho tare. Su Furma da Kajima za su zo jibi su ɗauke su. Ki biyo su nan, ina son ganin ki." "To Hajja," ta faɗi a sanyaye. Daga haka ta katse kiran. Miƙawa Amma wayar ta yi, ta karɓa ba tare da ta ce komai ba, ta miƙe ta fice. Don ba al'adarsu ba ce babba ya faɗa kai ma ka faɗa. Kwanansu 2 a Kano suka ɗauki hanya sai Maiduguri. Bata iya tafiya ba sai ta turawa Rumana text na tafiyar tata. Ta yi mata fatan alkhairi, sai kuma ta kira ta ta fara mata ƙorafin ta nemi izinin tafiya gurin Rayyan ɗin. Tsaki ta ja sanin ta ce, "Kin ga, ke da mijinki ku fita sabgata wallahi." Ta kashe wayar baki ɗaya. Cilla ta cikin jakarta ta yi don ta san halin Rumana da neman abun faɗa. Tsab za ta sake kiranta ta kuma tubure mata. Gidan Hajja ta sauka, wanda a baya na gaya muku gida ne mai girman gaske mai ɗauke da part-part, wani part ɗin ma babu kowa ciki. Tare take da surukanta, sai dai babu takurawa. Kowa cikin gidansa yake yana rayuwarsa yadda yake so. Tunda ta je Hajja Yakulu ke mata mita har sai da ta yi kuka da sarara mata. Wani gyara da shiri da suke wa amaren bare-bari aka fara mata. Kusan zamanta a can ya sa ta ɗan samu nutsuwa har ta fara manta wasu damuwoyin nata. Ga matan baffanninta akwai kirki, Meram, Fatime, Aisa da kuma Nafisa, kowace nan nan take da Rehana. Yau tana part ɗin wance, gobe tana wancan. Sukan sa ta a gaba kowace da irin darasin da za ta ɗora mata, wadda kowace macen Kanuri ke takama da shi. Ganin cewa bata girma cikinsu ba, bata san da yawa daga cikin al'adunsu da surukansu ba.
Baki kawai take sakewa tana kallon su. Ba su san babu wani tanadi da take bugawa ba. Ba su san babu wani tanadi da take buƙata ba. Gidan 'yar uwarta fazata. Bin su kawai take da kunne da baki. Nan ta so maganin al'adar garinta tsantsa, al'ada ta uwa da uba, cikakken isa, girma da iyawa irin ta Kanuri. Ta lura kowane ɓangare wannan karan a shirye yake da aurenta, ba kamar wancan karan da aka yi cikin gaggawa ba, ba tare da shiri ba. Yadda ta ga suna mata kyautar sai ta tsaya duban su. Gold, wani 'yar sarƙar hannu, wani ya bata zobe, wani ya bata barima ta kunne ko ta hanci. Dariya Falmata cousin ɗinta take mata sosai, tana faɗa mata haka al'adarsu take lokacin bikin aure. Kwalliyar gold suke wa amarya, musamman idan danginta irin masu wadata ne. A nan za su tsaya insha Allahu. Cikin sati 2 ita kanta a jikinta ta san ta sauya. Gyara suka yi mata irin na wadda ta taɓa yin aure, duk a tunaninsu hakan take. Bata sake gasgata ƙaunar da 'yan uwanta ke mata ba sai ranar da aka fara biki. Dangi ne masu zumunci gami da kara, wanda ba su manta alkhairin da abbanta ya mata ba lokacin da yake raye. Kamu suka yi mata irin na al'ada, washe gari aka haɗa dinner na duka family. Wata washe garin aka yi ne, a ranar aka yi mata haɗaɗɗen ƙunshi irin na bare-bare, ja wanda ya sake fidda kyawun ainihin kalar fatarta, chocolate, wadda gyaran da ta sha ya sake fidda mata kyawunta na musamman. Ƙarfe 10 na safe, a wani ɓangaren kuma, ƙarfe 10 na safe ta farka saboda gajiya, ana ta haɗa kaya da shirin tafiya Kano da za su yi washe gari don a miƙa wasu Ummu ita su gabatar da nasu bikin. Masu zuwan na da ɗan yawa, don haka gidan kusan kowa cikin shiri yake. Toilet ta shiga ta yi wanka, ta shirya cikin mutuniyar tata doguwar riga ta wani lace ɗinkin buba, wanda tana cikin kayan da Hajja Yakolo ta mata. Ta yi matuƙar karɓar ta, ba ta yi wani kwalliya ba, sai ɗan kwalinta da ta ɗaura kawai ta fito falon Hajja Yakolon don ta samu abin da za ta karya. Tana gefen Hajjan tana shan farfesun kaza mai haɗe-haɗe, tana yi tana mita. Hajjan na doka mata harara. Baba Gana ne ya shigo haɗe da yin sallama, idanunsa kan Rehana. Ya sami gefen Hajja Yakolo ya zauna yana janta da wasa. Ta biye masa suka ɗan taɓa barkwanci. Rehana ta gaida shi, ya juyo yana amsawa gami da yi mata Allah ya sanya alkhairi. Ta amsa kanta a ƙasa tana ɗan jin nauyinsa saboda yana ganin kamar ta guje shi ne. Tana jin su suka gama hirarsu da Hajja Yakolo, ya miƙe ya fidda kuɗi daga aljihunsa. Rafar 500-500 ya ajiye gefenta. Amarya, ga tawa gudunmuwar. Kai ta kaɗa gami da cewa, ba haka tsakaninmu fa. Hannayensa ya zuba cikin aljihun wandonsa yana faɗin, a'a, sai dai idan kin raina ne Raihana. Da sauri ta kaɗa kanta tana faɗin, ni na isa? Na gode ƙwarai, Allah ya saka da alkhairi. Ya amsa yana masa sallama ya fice. Kamar a mafarki ta fara jiyo muryar Rumana daga harabar gidan. Da sauri ta miƙe tana nufar ƙofar, ta yaye labulen falon. Ita ɗin ce kuwa sanye cikin Swiss orange ɗan ubansu. Gefenta Zainab ce ɗauke da Islaha. Juwairiya ƙanwar Rumana na gefenta, sai wasu mata su uku dangin Abba Yusuf, ɗaya kuma ƙanwar Ummu ce, dukkansu daga Nijar. Bakinta har kunne ta ƙarasa ta runguma sisinta, duk ta manta fushin da take da ita. Sun yi kewar juna sosai, ta yi musu jagora zuwa babban falon Hajja Yakolo. Karɓa ta girma da mutunci aka yi musu, sannan daga bisani suka keɓe ɗakin da Rehana ke zaune ita da sisinta. Tsaf suka kammala shirin kwanciya barci. Rumana na saman gado, tana ta faman amsa waya. Ko ba a gaya mata ba ta san da wanda suke wayar, hakan ya sanya ta janyo akwatinta tana ci gaba da shirya kayanta. To masu sauraro, ku biyo ni domin jin yadda wannan auren nasu zai kasance.